Wai kuna labarin cewa a yanzu haka ana nan ana shirya wani ƙazamin faɗa, kuma ana nan ana shirye-shiryen kutsawa Burkina Faso wajen kwatan mulki daga wajen Ibrahim Traore? A lokacin da ƙasashen yamma suka haɗa kai wajen ba 'yan ta'adda ƙarfi da ma zuwa da kansu, wato su shiga domin su ƙwaci mulki. Amma fa su kansu ba su tabbatar da cewa za a kai musu wannan harin ba sai da aka ga Kim Jong Un ya fara duro da makamansa da kuma canja wa sojojin Burkina Faso makamai da kuma sa ido a ƙasar Burkina Faso, inda ya fito ya tabbatar wa duniya cewa ƙasar Burkina Faso wani sashi ne daga ƙasarsa. Idan aka taɓa Burkina Faso, to kamar an taɓa sa ne, inda ya ce zai ba da sojojinsa, ya ba da ƙarfinsa, ya ba da makamansa, kamar yadda a yanzu haka ana nan ana jirage suna nan suna sauka, ana ajiye musu air defense, air defense na sararin kare sararin samaniya da kuma muggayen makamai na harbo jiragen yaƙi da kuma kare ƙasar daga dukkan ta'addancin da ake tunanin zai zo wanda Turawan suke shiryawa, da kuma canjawa makaman kayan aiki da jirage marasa matuƙa, wanda a yanzu haka suna nan suna fatattakan 'yan tawayen da ake so a haɗa kai da su domin kutsowa cikin Burkina Faso wajen kwatan mulkinsa. Kim Jong Un ya fito ya ƙara tabbatarwa duniya cewa shi fa ba abin da yake so a duniyar nan irin ya gaira gaba da gaba da America. Duk ƙasar da ake ganin cewa America za ta kai hari, to tamkar koda ba sa shiri da wannan ƙasar, sai ya yi ƙoƙarin ya haɗa alaƙa da shi da wannan ƙasar, domin shi ya tara makamai ba don kowa ba don America, kuma ya mallaki nukiliyoyi ba don kowa ba don America. To hango yanda aka shirya wa ƙasar Burkina Faso hari, daman kuma akwai alaƙa tsakaninsu, nan take ya zo ya fara zubar da makamansa, ya fara canja sojojin Burkina Faso makamai, ya fara shiga da ƙarfinsa, inda ya ce duk inda American take to fa yana nan, duk inda take tunanin cewa za ta kai hari to fa yana nan. Kamar yadda aka ga sojojinsa a Rasha suna nan har yanzu suna taya sojojin Rasha yaƙi, to fa a yanzu haka ya juyo kansa Afirka mu, inda ya ce Burkina Faso za ta canza suna daga Burkina Faso ta koma North Korea, amma ta baƙaƙe. To fa a yanzu haka ƙasar Burkina Faso suna nan suna iban garaɓasa da kuma sa ido da kuma air defense, air defense da dai duk wasu abubuwa masu kare ƙasar ta sararin samaniyar ta da kuma ƙoƙarin kutsawa wanda ƙasar North Korea ta mallaka kuma ta ƙirƙira, ta zo ta dinga girke wannan ƙasar da kuma sa ido sosai wajen abin da kaje ka dawo a wannan ƙasar. A yanzu haka Burkina Faso tana nan cike tana iban makamai da kuma training ɗin sojoji da kuma canja makamai, a daidai lokacin da ake tunanin cewa, a daidai lokacin da shi da kansa ya fito ya tabbatar da cewa akwai yiwuwar ƙasashen yamma su kutsa su karɓi Burkina Faso, sannan kuma su dira sauran ƙasashen da suke maƙotansu. Wato fa jama'a, fa abin fa za a yi sa, ba su fa haƙura ba, wallahi sai sun dawo. Ba su fa haƙura ba, za su dawo. Duk ƙasar da ta kawo musu tangarɗa, ko kuma take tunanin cewa za ta tona musu asiri, ko kuma take tunanin cewa za ta zama wani fice domin a gane cewa duk tsawon shekarun da suka yi yaudara da sata da cin zali da kashe mutane kaɗai suke yi a Afirka. To duk ƙasar da aka ga tunanin cewa za ta yunƙuro domin ta taso domin ƙwato wannan mulkin, kuma ta nuna duniya cewa suna da arziki, kamar yadda Burkina Faso take nuna duniya cewa tana da arziki kuma ta fara cin arzikinta, kuma 'yan ƙasarsa sun fara fita daga cikin talaucin da aka sa su, to su kuma da dai su bar wannan asirin ya tonu, to za su yi ƙoƙari da ƙarfin su ne domin su kutsa su je su karɓi mulkin, a ci gaba daga inda aka tsaya. Nan take aka hango wanda yake da makamai kuma ya zama ɗan rashin kunya, ya zama duk duniya ba wata ƙasa ta zama ƙasa mai rashin kunya, mai fito na fito, mai bin American da son, mai son American da yaƙi, American tana guduwa, shi ta ce North Korea, wanda aka hango kuma ya zo ya dira a yankin Afirka, wanda ya ce zai sa ido kuma zai ba da dukkan abin da Burkina Faso take so wajen kariya da kuma wajen yadda zai iya kariya. A daidai lokacin da ƙasar mamaya ta cika ƙasarta da dukkan air defense, air defense da kuma attack, a wato attack kenan na ƙasar American, wato na'urar sararin kare sararin samaniya wanda ƙasar mamaya ta sabunta na ƙasarta, a lokacin da take frauding din cewa za ta kai wa Jamhuriyar Musulunci hari a cikin 'yan lokacin nan kaɗan. To nan take fa muka hango Yamanawa mutanen Allah, inda suka taso da hare-harensu, kuma a hare-harensu a daidai inda ake tunanin cewa, wato garuruwan da ake tunanin cewa sun cika air defense, air defense wanda suka sabunta su na ƙoƙarin cewa ko sun kai wa Jamhuriyar Musulunci hari, idan Jamhuriyar Musulunci ta tashi ramawa, to wannan abubuwan karewan zai kare shi ko kuma zai kakkaɓo shi. Sai gashi ba su kai wa Jamhuriyar Musulunci harin ba, Yamanawa mutanen Allah sun kawo musu hari, kuma wannan abubuwan da suka sabanta wanda suna tunanin cewa sun kura daka su ne, sai gashi bai kare harin Yamanawa ba, yana nan kuma yana musu ɓanna a cikin daren nan. Saboda haka jama'a, ina ga kuma an kai wa Jamhuriyar Musulunci hari, me ake tunanin zai tunani? Me suke tunanin zai faru?
Kuma me suke tunanin zai kasance? Amma dai a yanzu haka ƙasar mamaya ita babban burinta ta kai wa Jamhuriyar Musulunci, dan ta samu sahalewar ƙasashe da yawa, wanda Netanyahu ya yi kira ga ya ma fito firinkili ya gaya wa duniya cewa, ko kuma ce ya kira da dukkan shugabannin da suke tare da shi na Middle East akan cewa ya kamata su bar ɓoye-ɓoye, wato su daina, su fito a haƙiƙarsu, su zo su tunkari wannan ƙasa 'yan ta'adda da kuma ƙawayenta 'yan ta'adda, inda ya fito ya danganta Jamhuriyar Musulunci da suna 'yan ta'adda, kuma ya danganta dukkan makawamanmu wanda suka tsaya wa addinin Musulunci kuma suke taimakawa Musulunci, wato suke ƙoƙarin ƙwato 'yancinsu a bisa danniya da aka musu da kuma ƙwace da kuma mamaya da aka yi musu, ya kira su da 'yan ta'adda, kuma ya kira sauran ƙawayen ƙasarsa, wato sauran ƙawayensa na Middle East wanda suke ba su kariya, inda ya fito ya ce musu su ajiye komai, wato su ajiye wannan munafurce munafurcen, su fito su tunkari abin da yake gaban su, shine Jamhuriyar Musulunci. Idan suka cire wannan kai da ta dame su na tsakiyar baya fa, yace samun lafiyar su ɗaya ne su cire wannan kai ta tsakiyar bayan su. Idan suka samu suka cire, to fa za su numfasa. Idan ƙasar Yahudu ta numfasa, to su ma za su numfasa. Kuma yake ƙara shaida musu cewa fa idan ƙasar Yahudu ta kafe, wato ta kife, to su ma fa za su kife. To wannan lokaci ne wanda ya riga yi dukkan ƙasashen nan, munafukan ƙasashen nan, su fito su ajiye wannan bangarancin, su ajiye wannan abubuwan da suna gobe muna nan, jibi muna nan, su ajiye dukkan wani abu, su fito gadan gadan su tunkari ƙasar mamaya. Kamar yadda Netanyahu ya ce ya samu sahalewa da kuma kawaye da kuma waɗanda za su dafa masa na yankin Europe gabaki ɗaya, to ya kamata shi ma nan inda yake, wato Middle East, kawayensa su ajiye komai, wato kawayensa dai ina nufin ko daga kun gane, su ajiye komai, su ajiye munafurce munafurce, su fito su tunkari Jamhuriyar Musulunci da kuma ƙawayensu 'yan ta'adda. To jama'a fa, wannan lokacin akwai yiwuwar cewa fa wannan harin da ake tunanin cewa za a kai da gaske ne. Sai dai kuma wannan harin fa zai bambanta da wancan harin, saboda wannan hari hari ne na rubdugu, hari ne na duniya, hari ne waɗanda ake tunanin cewa ƙasar Amerika ta shirya dukkan wasu ƙasashe wanda suke goyon bayan ƙasar Amerika, ana tunanin za su kai hari su ma wannan ƙasar. Kuma a nan Middle East, dukkan ƙasar da ake tunanin tana goya wa ƙasar mamaya baya, shi ma ana tunanin cewa za a iya kai wa Jamhuriyar Musulunci wannan harin. Ana tunanin cewa dukkan wasu ƙasashe, kai har cikin Afirkan mu, har Afirkan mu, ana tunanin cewa an shirya wani mugun hari, ba wai jirage ne za a yi amfani da su ko 100 ko 200, sai dai dubunnai zuwa 'yan ƙaramar ƙasar nan fa. To sai dai mu dage da addu'a, amma mun tabbatar da cewa duk shirin da za su yi fa, ƙasar a Jamhuriyar Musulunci ta riga ta san da shi kuma ta gano su kuma daidai take da su. Sai dai kuma suna tsoron cewa idan ba su yi nasara ba, duk da dai sun ce suna da yaƙinin cewa za su yi nasara, saboda hari ne da ba wai irin wancan harin ba, hari ne wanda suka shirya shi kuma suka tabbatar da cewa za su yi shi. Amma fa Jamhuriyar Musulunci ta fito ta ƙara shaida musu cewa idan har sun shirya a shafe ƙasar mamaya ga baki ɗaya, to fa su kai mata hari. Saboda haka dai yanzu Netanyahu ya fito ya nuna duniya cewa ya fito ya ƙara kiran ƙawayensa akan cewa su ajiye komai, su fito kawai, su fito a tinkari Jamhuriyar Musulunci. Saboda haka mu sa Jamhuriyar Musulunci a cikin addu'a, kamar yadda Allah ya bata kariya daga sharrin su, daga munafurcin su, daga kullakullan su, to wannan karin ma Ubangiji Allah ya sa ya zame musu katanga kuma ya zame musu kariya. Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a gama da su har da na Najeriya.
To jama'a, faɗan gizo dai baya wuce na ƙoƙi. Haramtacciyar ƙasar mamaya, wato da sahalewar ƙasar Amerika, a yau ɗin nan sun fito da wani jawali na cewa a shirye suke, a shirye ƙasar mamaya take domin mayarwa ƙasar Jamhuriyar Musulunci hari, a daidai lokacin da Netanyahu ya fito ya tabbatar wa duniya cewa ya samu ƙwarin gwiwa daga ƙasar Amerika da kuma sauran ƙawayensa na Middle East gabaki ɗaya wajen tunkarar Jamhuriyar Musulunci, wato a yi ta ta ƙare. Inda Netanyahu ya fito ya tabbatar da cewa in fa ba uwar suka daka ba ko kuma suka jijjige bishiyar ba, suka ce idan wai rishe rishen za su dinga bi, to yaƙin nan zai ja musu lokaci kuma ba su taɓa samun nasara ba. A daidai lokacin da suka gama jarraba ƙarfinsu, suka kuma damu duniya da cewa "Free Palestine", wanda a tunaninsu cewa ƙasar Palestine ɗin ma ba za ta iya kawo war haka ba, musamman irin mugun mugun shirin sojoji da kuma shirin mugunta na yaƙi da suka yi mata, wato inda dakarun Musulunci na sojoji, wato na Gaza, suka dinga barar da sojojinsu fiye da kusan 100,000, saboda karan farko ma sun tura musu 40,000, karo na biyu kuma suka tura musu 60,000. A yanzu haka babu labarinsu, wayanda suke ciki yan kaɗan ne. A daidai lokacin da duniya take cewa "Free Palestine", za a 'yantar Palestine, za a yi kaza, ko da za a 'yantar da ita, to su kuma sun riga sun cimma burinsu wajen narka sojojinsu da kuma zafafa hare-hare. Kun ga ba wani magana "Free Palestine", kaga sun riga sun mamaye ta kenan. To lokacin da suka gwada wannan ƙarfin nasu, suka gwada ikon su, suka gwada tura sojojinsu, suka yi amfani da duk ƙarfin da za su yi amfani fa, jama'a, sojojinsu gabaki ɗaya sun zama gawa.
To fa ƙasar America da kuma sahalewar ƙasar mamaya, abin da take ta nema cewa in fa ba tunkarar Jamhuriyar Musulunci suka yi ba fa, to ba za su taɓa samun nasara ba. Idan ba tunkarar da suka yi ba, za su taɓa samun nasara ba. Nan take muka hango ƙasar Yahudu ta cika jejinta, wato ta cika ƙasarta, wato da wannan air defense na ƙasar America mai suna THAAD ga baki ɗaya ta cika ko ina da ko ina, ta gama shirin ta ta gama shirin ta tsaf, inda kuma ta samu sahalewar ƙasar Donald Trump, wato shugaban ƙasar America, shi ma ya fito ya tabbatar da cewa za su kai hari. Amma jama'a, kuna tunanin cewa za su kai harin kuwa? Nan take muka hango ita ma kuma Jamhuriyar Musulunci, inda ta fito ta ce ya kamata 'yan ƙasar ta su shirya tab, wato su shirya sojojinta su kwana a cikin shiri wajen mayarwa ƙasar mamaya hari, wato wajen shafe ta a doron duniya idan ta sake ta yi yunƙurin kai mata hari. Inda Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa ya kamata sojojin ƙasarta su zauna a cikin shiri, kuma bayan sun zauna a cikin shiri, lokacin da ake tunanin za a kawo musu hari, to su tabbatar da cewa harin da za su kai na farko yana so ne a shafe jamhuriyar, a shafe ƙasar mamaya a cikin hari, to a cikin Middle East baki ɗaya. To amma jama'a, kuna ganin cewa ƙasar mamaya ta shirya ta tashi a shafe ta? Idan har ta shirya a shafe ta, to mu sa ado kuma mu yi addu'a cewa a bisa shirye-shiryen da suke ƙoƙarin kai mata hari. To amma jama'a, kuna tunanin cewa ƙasar mamaya ce za ta kai harin, ko kuma ƙarfin Amerika ne da ƙarfin Turawa za su taru su taro wa ƙasar mamaya, su taro wa Jamhuriyar Musulunci domin shafe ta, saboda irin shirin da muke tunanin sun yi? Duk da ba su san irin shirin da Jamhuriyar Musulunci ta yi a kansu ba, amma sun tabbatar da cewa tana da shirin da ya fi nasu, ko kuma ma su kan sun ce sun tabbatar da cewa tana da shirin ma da ba su san ma da irinsa ba. To dai a yanzu tana ƙasa tana dabo, suna son su kai, ko kuma in ce sun sa ran za su kai, ko dan ma zan iya cewa sun sha faɗa amma suna ja baya. Amma dai muna tunanin cewa lokacin tashin ƙasar mamaya ya riga yayi, idan middin suka sake suka kai. In kuma wannan kumfar bakin nasu ne da kuma cacar kumfar bakin da kuma cacar bakin su da suka saba cewa za su kai hari, za su kai hari, bayan kwana 2 mu ji shiru. Dan ni har ma na gaji da cewa ƙasar mamaya za ta kai hari Jamhuriyar Musulunci. Wallahi har na gaji. Wannan labarin ma abin ne sa na kawo muku shi, dan dai na ga tashar Rasha ta riga ta ruwaito su ne, amma in sauran tashoshi ne, wallahi ko kallo ba zan yi ba. Amma dai akwai mugun abin da yake son ya faru a cikin 'yan kwanakin nan. Muna ga idan Allah ya taimake mu ya karɓa addu'ar mu, to fa lokacin ƙasar mamaya yayi. Muddin ta sake ta kai hari koya ne, to fa Jamhuriyar Musulunci take a shirye take ta shafe ta gabaki ɗaya. To sai ta shirya a shafe ta, ko kuma tana da wani shirin da take ganin cewa ita ce za ta shafe Jamhuriyar Musulunci? Idan kun san da wannan ko kuma kun tabbatar da wannan, to da Allah ku rubuta mu a ƙasan comment. Ubangiji Allah ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a kan.